To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Nijar da ƙasar Libya sun ƙulla yarjejeniya a kan wutar lantarki. Yanzu haka wasu rahotanni sun bayyana cewa Nijar da Libya sun yi haɗin kai domin samarwa da ƙasar Nijar ɗin wutar lantarki bayan Najeriya ta datse musu wutar da take kai musu. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoto a kan bayanin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamaki a kan hakan. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu muke samun wani rahoto a kan cewa Nijar da ƙasar Libya sun haɗa yarjejeniya a kan wutar lantarki. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa ƙasar Najeriya da take ba wa Nijar wuta ta datse wutar da take kai mata tun bayan juyin mulki da aka gudanar. Kamar yadda a yanzu haka Bola Ahmed Tinubu shi ne ya ba da umarnin a yanke wutar da take kai wa Nijar wuta tun lokacin da aka yi juyin mulki. Kamar yadda a yanzu haka Nijar ba su da wutar lantarki, hakan ne ya sa suka haɗa gwiwa da ƙasar Libya ba don komai ba sai don ƙasar Libyan ta taimaka mata wajen samun wutar lantarki, inda a yanzu haka sun yi yarjejeniya a kan hakan. Idan ba za ka manta ba mai sauraro ka san cewa a yanzu haka sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo wa ƙasar Nijar ɗin ci gaba, wanda a yanzu haka su ma 'yan ƙasar Nijar ɗin suna farin ciki da mulkin da yake gudanar musu da shi a ƙasar Nijar ɗin, ba don komai ba sai don sun san cewa tsakani da Allah yake gudanar da mulkinsa, kuma duk al'amuransa ya miƙa su ga Ubangiji kuma yana mai maganin su. Inda a yanzu haka tun bayan juyin mulki ka san cewa sabon shugaban ƙasar wato Abdurrahman Tchiani ya yi abubuwan a zo a gani a ƙasar Nijar ɗin, duba da irin abubuwan da ya kawo a lokacin da aka yi juyin mulkin, inda a yanzu haka an samu abubuwa waɗanda za a iya nunawa a ce shi ya yi kuma masu mahimmanci a ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka ma bai yi wata ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa ya yi yarjejeniya da ƙasar Libya ba don komai ba sai don ƙasar Nijar ɗin ta samu wutar lantarki. A yanzu haka mai sauraro mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan haka, duba da irin abubuwan da yake wakana a yanzu haka. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun yaba wa sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani ganin yadda yake iya ƙoƙarinsa da fafutuka wajen kawo wa ƙasar Nijar ɗin ci gaba, inda a yanzu haka wannan wutar lantarkin da yake ƙoƙari a kawo wa ƙasar Nijar ba ƙaramin ci gaba ba ne ba, haka zalika kuma ba ƙaramin ci gaban 'yan ƙasar Nijar ba ne ba. Inda a yanzu haka mafiya akasarin mutanen ƙasar Nijar suna cewa gaskiya wannan sabon shugaban ƙasar yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa Nijar ɗin ta ci gaba. A yanzu haka muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi akan wannan yarjejeniyar da aka ƙulla tsakanin Nijar da Libya akan wutar lantarkin. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka yi wa bidiyon malakin. Mun gode.